Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayanin siyasar duniya, rikicin Amurka da ƙasashen Turai kan batun ƙwace Greenland. Tashin hankali tsakanin Amurka da ƙasashen Turai yana ta hauhawa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ci gaba da jawo cece-kuce a taron World Economic Forum na 2026 a Davos da ke ƙasar Switzerland. Sansanin duniya, taron duniya, batutuwan da suka fi ɗaukar hankali su ne jagororin Turai da Amurka suna ta tsegumce-tsegumce kan Greenland da Trump ke son Amurka ta mallaka, abin da ke jawo turjiya daga ƙasashen Turai, ciki har da Faransa da Belgium. Shugabannin Turai sun nuna rashin amincewa da wannan tunani da ƙarfin tattalin arziki, wato tariff, da Amurka ke yi. Trump ya yi barazanar sa haraji, wato tariff, har zuwa 200% kan wasu kayayyakin ƙasashen Turai, ciki har da giya ta Faransa, idan ba a amince da shawararsa ba. Manyan ƙasashen sun nuna damuwa da irin wannan matsin lamba kan dangantakar Amurka da Turai, suna ƙara jan hankali kan muhimmancin kafa tsarin hulɗar diflomasiyya. Sai kuma sakamakon kasuwanci. Kasuwar hannayen jari a Turai ta faɗi, yayin da 'yan kasuwa suka fara jin tsoron tasirin tattalin arziki daga takunkumin Amurka. Mu koma kan muhimman abubuwa a taron Davos, taron World Economic Forum. Taron Economic Forum na ci gaba da tattaunawa kan manyan matsaloli kamar tsaro, diflomasiyya, tattalin arziki da bunƙasa fasahar ƙere-ƙere. Ana ƙara jaddada batun yadda ƙasashe na Turai za su iya kare kansu a fagen tsaro yayin da dangantakarsu da Amurka ke fuskantar ƙalubale. To, a nan na kawo muku ƙarshen rahoton, sai mun sake haɗewa a rahoto na gaba. Wassalam.
Wani abu da ba a saba gani ba, wato shugaban ƙasar Rasha Mr. Vladimir Putin ya amince da kafa islamiyoyi ɗarurruka a ƙasar Rasha, wanda gwamnatin ƙasar Rasha za ta ɗauki nauyin gina su da kula da su da kuma sa manhajoji na addinin Musulunci a wa'innan makarantun. Wato shugaba Vladimir Putin ya bayyana haka ne lokacin da ƙungiyoyi da shugabanni na addinin Musulunci 'yan ƙasar Rasha suka kai mai ziyara a fadan gwamnati da ke Kremlin, wanda aka ga jagoranci ƙarƙashin shugabancin mufti na birnin Moscow, kuma wanda yake shine babban limamin Juma'a na masallaci babba da ke birnin Moscow. Shugaba Putin ya ce addinin Musulunci addini ne mai tsari, mai son zaman lafiya, kuma addini ne wanda yake da tarihi sama da shekara 1000 a ƙasar Rasha. Wato in ba ku sani ba, akwai al'ummar musulmi da daman gaske a ƙasar Rasha. Akwai yankunan da a ƙasar Rasha ba ma wani addini in ba musulmi ba. So akwai yankunan da 'yan yankin musulmai ne, duk wani al'amari na musulunci ana gudanar da shi a nan. Da an ɗan samu tsaiko a gina masallatai a wasu yankuna da makarantun islamiyya, amma yanzu shugaba Putin ya ba da dama za a gina wa'innan makarantun da senta-senta na musulmai, kuma gwamnatin ƙasar Rasha ita za ta biya kuɗi, ita za ta gina, ita za ta yi komai da komai.